Annabi bai san gaibu ba. Ƙur'ani ne ya faɗa, shi ma kuma ya faɗa. Sai dai gaiban da Allah ya sanar da shi. Tabbas Allah ya ware masa wasu abubuwa ya sanar da shi shi. To kaga tunda ya sanar da shi ai bai zama gaibu ba. Da abin da ya sanar da wani shikenan. Amma mu yanzu muna magana akan wani ilimi da Allah kaɗai yake banta da shi sai shi. Wannan shine tauhidi. Haka Qur'ani ya faɗa, haka sunna tabbatar. Daɗin wato da'awa ta Ahlus sunna, su kullum Ahlus sunna suna ɗora mutane ne akan abin da ya zo a cikin Qur'ani, ya zo a hadisi. Allah ya faɗa, a faɗa. Bai faɗa ba, wallahi ko nutsewa za ka yi ba za mu faɗa ba. Shi kenan. Kuma wani zai ji daɗi, kai ta matsewa. Za ka ji ɓacin rai, kai ta shafa. Abin da yake cikin Ƙur'ani shi za a gaya maka. Abin da annabi ya bayani a hadisi shi za a maka shari'a. A yi ƙarya don a ƙara annabi daraja? A'a, annabi ya fi ƙarfin a yi ƙarya don a ƙara mai daraja. Ai wanda bai da kamala, wanda bai isa ba, ai shine ake cewa a haɗo can, a haɗo can, a haɗo can don a ƙara mai matsayi a wajen mutane.